A daidai lokacin da ake tsaka da yajin aikin malaman jami'o'i ta ƙasa a faɗin Najeriya ASUU, matasa suke zaune a gida. Ana fargabar yin amfani da dandazon matasa wajen yin gangamin yaƙin neman zaɓe mai ƙaratowa. Bisa wannan dalili ne jaridar Alƙibla ta haɗa wannan rahoto na musamman domin duba a kan al'amuran. A bisa al'ada akan yi amfani da matasa a duk irin wannan lokacin wajen yin bangar siyasa da yin abubuwan da ba su dace ba yayin gangamin yaƙin neman zaɓe. Wannan dalili ne ya sa jaridar Alƙibla ta tattauna da mai fashin baƙi masani kan harkokin siyasa a faɗin Najeriya, Dr. Yahuza Getso, inda ya bayyana cewar lalle akwai matuƙar fargaba kuma da abin duba a kan wannan al'amari matuƙar mahukunta ba su tashi tsaye ba.
To, tasirin zaman banza da bangar siyasa abubuwa ne masu alaƙa da juna ta kai tsaye. Saboda haka rufe jami'o'in da ake da shi da kuma karatowar kakar wato fara yaƙin neman zaɓe na shekara ta 2023 wanda za a fara ranar 28 ga watan Satumban shekara ta 2022 abu ne wanda yake a bayyane, saboda dubban matasa waɗanda suka gama karatu waɗanda suke zaune a gidaje ba su da aikin yi, wanda suka gama bautar ƙasa da masu NCE da diploma da sauran makamantan karance-karance irin waɗannan, da kuma dubbai ko miliyoyi waɗanda suke 'yan jami'a wanda ba su da aikin yi kuma sun ƙi tsayawa su mai da hankali su koyi waɗansu sana'o'i da za su iya ɗauke musu hankali, lallai za su yi tasiri mai yawa, musamman idan muka wajen wato ita wannan harka ta bangar siyasa, musamman idan muka dubi yadda ake samun sababbin laifuka waɗanda da can a baya ba a san da su ba kafin tsawon rufe jami'o'in. Wannan 'yar manuniya ce take nunawa akwai alamu masu yawa wanda suke nuna za a ƙara samun kusanci da ƙaruwar laifuka bisa tasirin zaman su waɗannan ɗalibai a gida, duba da cewar wannan yajin aiki ba a san ma ranar da za a iya kawo ƙarshen shi ba. Kira ne ya kamata a haɗa hannu da ƙarfe a tsakanin shugabannin jam'iyyu da kuma su 'yan takarkaru na dukkanin jam'iyyu da kuma malamai su tashi tsaye na yin abin da ya kamata wajen kira da wa'azi da janyo hankali akan 'yan takarkarin siyasa su ji tsoron Allah kuma su yi ƙoƙari su riƙa sanya 'ya'yansu a cikin al'amuran gudanarwa na yau da gobe na siyasa, yanda zai zama motocin da ake bangar a riƙa ganin 'ya'yansu a gurin. Da haka 'ya'yansu ba za su bar 'ya'yansu su aikata abin da ba daidai ba, da haka 'ya'yan wasu ma ba za su ingiza su zo aikata abin da yake ba daidai ba. Ɗaya kenan. Na biyu, a tabbatar da cewar dokokin da suka shafi harkar zaɓe na hukumar zaɓe, musamman waɗanda aka sabunta waɗanda suka haramta irin waɗannan abubuwa da ya shafi bangar siyasa, dukkanin wani ɗan siyasa da aka samu a yayin gudanar da wato gangamin neman zaɓe ya aikata abin da ya saba wannan doka, ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta soke satifikar, ma'ana wato shaida da ta bashi na tsayawa ɗan takara, saboda hakan ya zama darasi ga saura, saboda a yi abin da ake cewa wato a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
Su ma wasu ɗalibai da suke zaune a gida a wannan karon sun bayyana fargabarsu ta amfani da ake yi da su a mafi yawancin lokuta wajen yin aikin da bai kamata ba. Inda guda daga cikinsu ya yi kira ga 'yan uwansa matasa ɗalibai da su mai da hankali lalle su kalli halin da Najeriya take ciki a yanzu domin tsaftace al'amura.
Dama can kafin ma a tsinci kai a irin wannan yanayi, 'yan siyasa suna amfani da matasa domin yaƙin neman zaɓe, su ba su kuɗaɗe da abubuwan dai da suke amfani da shi domin gusar musu da hankali ta yadda za su yi abubuwa ba tare da suna hayyacinsu ba. To kuma gashi an ƙara tsintar kai a wani mataki wanda a yanzu haka majoratin matasa suna zaune ne haka, wani kuma bai da abin yi, za a iya amfani da shi ta wannan hanyar domin a yaudare shi. To shawara ta ga 'yan uwana matasa a wannan karan shine, sun ga dai irin halin da Najeriya ta tsinci kai a ciki, kuma wannan hali da muka tsinci kai a ciki a Najeriya ga matasa 'yan uwa shine a sha a hattara, a kula. Gaskiya kada mu amince mu koma gida, gara ka koma gida ka kalli abin da ake yi, ka taya ƙasarka da addu'a in ka zama mai kishi.
Kazalika jaridar Alƙibla ta taɓa alli da rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano kan irin shirin da suke yayin gangamin yaƙin neman wannan zaɓe.
Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Abubakar Lawal FDC, ya gana da shugabannin jam'iyyu da suke a wannan jiha na shirye-shirye da ake yi domin fara kamfen Wato na zaɓen 2023 da yake tahowa, wanda za a fara wannan kamfen ranar 28 ga watan tara na wannan shekara ta 2022. A ganawar da aka yi, kwamishina ya yi godiya na amsa kiran da suka yi, wato na wannan tattaunawa da gayyata da aka yi. Haka zalika kuma ya umarce su da kowa ya kawo jadawalin yadda zai gudanar da wato kamfen ɗinsa domin tabbatar da ba wa kowa tsaro yadda ya kamata. Haka zalika ya ƙara jan hankalinsu akan cewa su ja magoya bayansu wato kunne, kada a samu matsala wani ya ce zai abin da ba shi ba ne. Ya kuma ƙara jan hankali akan masu wato sojojin baka wanda suke amfani da kalamai na cin zarafi, na cin mutunci, da kada cewa a yi. Duk wanda yake da ƙorafi kuma ya rubuta ƙorafin sa a rubuce ya kawo wa kwamishinan 'yan sanda. Haka zalika an ƙara jan hankalinsu da su ja wato hankalin magoya bayansu. Sannan kuma muna ƙara kira ga al'umma gaba ɗaya, musamman wanda in suka ga ana taro suke ɗaukar makamai. Wannan lokuta duk wanda aka gani da wani makami ko kuma kayan maye, to ko shakka babu kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni wato za a kama shi. Haka zalika an ƙara jan hankalinsu da su kuma ba wa shawara ga magoya bayansu akan cewa a kiyayi duk ɗaukar wani makami da zuwa wajen taro da shi. Duk wanda aka ga da wani makami ko wani abin kayan shaye-shaye, to fa ko shakka babu kama shi za a yi. Sannan kuma an ja hankalin mutane, musamman wanda suke wato da motoci da sauran ababen hawa da suke kan titi, kowa ya tabbatar da cewa abin hawansa akwai wato lamba a jiki. A wannan zama duka gaba ɗaya dama sun ce kansu a haɗe yake, kuma kowa zai taimaka a yi aiki domin tabbatar da tsaro a jihar Kano mai albarka.
A gefe guda, wasu iyayen ɗalibai sun bayyana cewar su ne za su bai wa 'ya'yansu kariya wajen kafawa su tsare su hana su fita yin yaƙin neman zaɓe a lokacin da bai dace ba, tare da hana su yin abubuwan da duk ba su dace ba yayin wannan al'amari. Duka dai ana yi domin a gudu tare a tsira tare. Fahad Kabir Maitata, Jaridar Alƙibla.